Gwaren Katsina, zababben gwamna, jajirtaccen gwamna.
Mai sauran gidan rediyon Alfijir, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da kai a cikin shirin Dikko Aiki Ya Zo. Shin da yake zagayawa ma'aikatu da sassan gwamnatin jihar Katsina domin jin irin tsare-tsaren da ake yi domin ciyar da jihar Katsina gaba. Gwamnatin jihar Katsina ce take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, wanda ni Abdulrahman Kabir Jani zan gabatar.
Ye gwamna, ka yi shekara ɗaya, duka muna ta godiya, to Allah ƙara juriya gwamna, aniyar ka yanzu ta nuna, mu da kan mu gashi mun auna, maganar mu gata mun tauna, a ji'a muke ta yi maka dan kana da gaskiya gwamna.
Tumadalla, yau a cikin shirin muna ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina, inda muka tattauna tare da kwamishinan wannan ma'aikata akan kowace waina ake toyawa domin alfana al'ummar jihar Katsina. Ga Farfesa Badamasi Lawal Charanci.
Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda PhD, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda ni a matsayina na kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, a lokuta daban-daban an aiko kuɗaɗe a ƙananan hukumomi, ko ƙananan hukumomi sun nemi kuɗaɗe a mai girma gwamna, kuma ya ba su kuɗaɗen aiki kamar kashi huɗu. Kashi na farko, ƙananan hukumomi sun rubuto suna son su yi ayyukan na ci gaban ƙasa, na ci gaban al'umma. Suka rubuto abubuwan da za su yi, aka ba su 1.8 billion naira, kamar miliyan 1,800 kenan. Kashi na biyu, bayan kamar wata 2 ko 3 suka sake rubutowa, aka ba su kuɗi 1.7 billion naira, su ma ayyuka na raya al'umma, na ci gaban ƙasa. Kashi na uku kacokam kan maganar noman rani ce. Shi ko mai girma gwamna ya lura da abubuwan da ake, ana gama damana, bayan wata ɗaya, biyu, uku, an fara shirye-shiryen noman rani. Su kuma ƙananan hukumomi 34 aka ba su kuɗi 1.9 billion naira, miliyan dubu da miliyan 900. Kashi na huɗu, ƙananan hukumomi 34 sun rubuto suna son su yi ayyuka na ci gaban ƙasa. Mai girma gwamna ya sahala masu, ya ba su kuɗi 2.4 billion naira wanda za a yi ayyuka na ci gaban ƙasa. Saboda haka ayyukan ƙananan hukumomi da kuma gwamnatoci daban-daban, duk inda ka ji an ce za a yi ayyuka, bai da yi ayyukan ilimi, ruwan sha, noma, hanya, magudanar ruwa, ba da wuta, kiwon lahiya. Duk ma dai abin da za a yi dai, in ka je ka dawo, honorable, wannan dai ayyukan ake. Kuma kuɗin nan ba iri ɗaya ba ne ake ba da a ce in an ba wannan local government miliyan 100, wa'in ma sai an ba ta miliyan 100. A'a, daidai kuɗinka daidai aikinka. Mai kuɗi da yawa zai rubuto ayyuka da yawa, mai kuɗi kaɗan zai rubuto ayyuka kaɗan. Amma aka jimlanta baki ɗaya, kaga ga 1.8, ga 1.7, kaga 3.5, ga 2.9 a 4, kaga 5.9, sai kuma ga 1.9, kaga 7.8 billion naira. Haka aka miƙa ma ƙananan hukumomi domin su suka nemi yin ayyuka na ci gaban ƙasa domin raya al'umma. Wannan ayyuka ne waɗanda ƙananan hukumomi suka yi da kansu kacokam, ba tare da haɗaka ba. Da kwai kuma haɗaka tsakanin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Su kuma an yi su kamar wuri uku. Na ɗaya, wurin tsaro, wanda a nan kaɗai an kashe kuɗi sun kai 15 biliyan naira wurin sayan kayan aiki daban-daban, wanda zan yi magana gaba. Sai kuma magana palliatives, taimaka ma al'umma wurin sayan abinci lokuta daban-daban a raba ma al'umma.
Sai kuma kuɗin makarantar yara da kuma kai yara makaranta ta gaba da secondary school da kuma biya ma yara kuɗin jarabawa. Su kuma waɗannan haɗaka ake yi, local government ta ba da kashi 50, wani lokaci jiha ta ba da kashi 50, wani lokaci local government ta ba da kashi 70, jiha ta ba da 30, wani lokaci jiha 70, local government 30. To duka dai waɗannan abubuwan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya yi ne domin al'ummar jihar Katsina su amfana wajen tsaro, kiwon lahiya, ruwan sha, noma, ilimi, hanyoyi, ruwan sha da kuma maganar wuta. To a haka in ka tambaye ni me aka yi, ka ji dai jimlar kuɗin da aka kashe a sunkuƙe, sai abubuwan da aka yi. Mu ɗauka ilimi, saboda shi ne ci gaban al'umma baki ɗaya. Duk kuɗaɗen nan da aka ba da, na bi wurare daban-daban, babu wata local government wadda bata gyara makaranta ɗaya ko biyu ba dangane da ɓangaren ilimi, babu. Misali, mu fara nan kusa da kai, Rimi ta yi azuzuwa kamar huɗu a Majan Gobir. Zan tsallaka Mani, ta yi ajujuwa kamar takwas, ta gyara azuzuwa kamar takwas. Zan tsallaka Batsari, ita gaba ɗaya secondary school ce gaba ɗaya mai wajen aji 30 ta gyara. Charanci ta gyara makarantu. In ka je Ɗanja, an gyara makarantu. Wannan na ɗan tsallaka ne wuraren da duk inda ka je ba local government ɗin da ba ɗauki makaranta ɗaya ko biyu ta yi gyara kansu ba. Rimi sun yi, Mani sun yi, Ɗanja sun yi, Batsari sun yi, Charanci sun yi, Bindawa sun yi, a Daura ta yi a Madubi, Dutse ta yi, Kusa da ta yi, Ɓatagara ta yi a wata secondary school da ta gyara a Bakiyawa, Batsari kamar yadda na faɗa da sauransu. Babu wata wadda bata gyara makaranta ba. Adadin makarantun da aka gyara, honorable, a faɗin jihar Katsina na ƙilga sun kai 100. To kaga wannan ko ba komi an darata ilimi, kuma an taimaka ma ilimi, an taimaka ma yara, domin wannan kuɗin da aka ba da kashi ɗaya, biyu, uku, huɗu sun yi amfani a wuri daban-daban. A Kafar da ma an yi gyara a wurare daban-daban. So babu wata local government da ba a yi gyara ba, ko islamiyya ko kuma makarantar primary school. Ta wannan ɓangaren ilimi kenan baki ɗaya. In ka ɗauki ɓangaren ruwan sha, da kwai local government wanda gaba ɗaya ma abin da aka ba su wani lokaci ruwa kawai suka yi. Misali, in ka ɗauki Bindawa, wani allocation da aka ba su gaba ɗaya ruwa suka yi, borehole 25. In ka ɗauki Ɓaure haka, in ka ɗauki Malumfashi haka, in ka ɗauki Ƙanƙara haka, in ka ɗauki Musawa haka, banda wurare daban-daban wanda suka yi gyaran ruwa. Misali, mun je Kankiya, mun ga kuɗin da aka kashe wurin gyaran ruwa. Mun je Caranci, mun ga kuɗaɗen da aka kashe wurin gyaran ruwa. Wurare daban-daban an yi borehole iri daban-daban domin a inganta ruwan shan al'umma. So kaga kuɗin da aka ba da na gyaran ruwa, ciyamomi da yawa sun yi amfani da su, an inganta borehole borehole, wasu an gyara, wasu an yi sabbi. In ka ɗauki asibiti, in ka je Jibiya, mun yi mamakin abin da muka gani Jibiya. Gaba ɗaya asibitin, inda ake kwantar da mutane da inda ake operation, an yi mashi yanayi wanda ba ka taɓa mamakin ma Jibiya kake. Ward biyu, wannan mai gado wajen 12, wannan kuma complete set na wurin tiyata. Sai kuma dispensaries da aka yi ta yi wurare-wurare da gyara. Mun gani a Kurfi, mun gani a Sandamu, mun gani a Kirgi, asibitoci biyu ma a Tuge da kuma garin Kirgi, comprehensive primary health care wanda suka yi. So wannan tabbas ne zai inganta al'umma, zai inganta rayuwar mutane. In ka ɗauki hanyoyi da drainages wanda su suka yawa, to wannan ba local government da gudanar ruwa ɗaya, biyu, uku ba. Misali, in ka faro daga Sabuwa, mun gani a Sabuwa ana hanya ingantatta. Idan ka taho ka zo a Bakori, Za ka gama gudanar ruwan da aka yi, an yi a Tsiga, an yi cikin garin Bakori. In ka zo Malumfashi, ga tana 'Yan Mama da kuma wani ƙauye Borin Dawa. In ka je Ɗanja an yi, in ka taho Matazu an yi, Musawa an yi. Idan ka taho ka gangaro nan, gashi nan an yi a Ɓata Garawa, gashi nan an yi. Wannan duk magudanan ruwa nake maka maganganu. Idan ka je magana hanya, in ka faro daga gabacin jihar Katsina, ga ta nan a Mai Aduwa an yi. In ka gangaro nan Rimi, ga ta nan a Kurabau an yi. In ka je nan Ɓata Garawa, ga ta nan. In ka hita Ajiwa wajen 'yan raƙumma, ga hanya nan ta shigo, ga drift an yi. Idan ka je magana hanya wadda za ta baka mamaki, sai ta Kankara. Ita ma Dunlop ma aka yi, ba ma wai hanyar biri ba da ake cewa hanyar feeder road. In ka zo nan cikin gari, ga hanya nan ita ma wajen Tudun Yan Lahidda, ita ma an yi, ita ma kwalta ce. So wuri daban-daban daban an yi hanyoyi da drainages, magudanan ruwa da hanyoyi daban-daban, honorable, domin inganta al'umma. Su waɗannan sun yi ɗaruruwa, saboda ba local government ɗin da ba ta yi hanyar ruwa biyu uku ba.
Su waɗannan ayyukan da ka lissafo na ƙananan hukumomin ne kaɗai ko kuwa akwai na haɗin gwiwa ne da shi mai girma gwamnan jihar?
Ai kuɗin da na faɗa da farko, na gaya maka ayyuka ne aka rubuto daban-daban kusan kashi uku. Kashi na hudun shi kan magana noman rani ne kaɗai, shine na fara maka 7.8 billion. To duk kuɗi ne na jimla nake maka magana. Kaso na farko, wani zai ce zai gyaran asibiti, wani zai ce zai gyaran ruwa, wani zai ce zai yi hanya, wani zai ce zai gyara makaranta. To kaso na to duka kuɗin ne aka yi maka jimla, waɗannan ayyukan ne ake daban-daban. Inda ita wannan ma'aikata ke yi, na ɗaya dai za ta baka kuɗi rabi, na biyu za ta bi ka ta gami kai wanda ya yi abin da aka ce ya yi, ya wuce abin da aka bashi, a cika mai kuɗi. Wanda aka je aka tada da kwai giɓin aiki, sai an koma an ƙara gani, sannan a bashi kashi 25, wanda in ya gama a cika mashi kashi 25. So ba wanda aka ɗauki kuɗi zunzurutu gaba ɗaya aka ba, a'a, ana ba da kashi 50. In aikin ka inganta, a ƙara ma wasu kuɗin a adadin da muka same ka. In mun je mun tadda kayan aiki kashi 80, in mun zo nan sai mu saka ma kuɗinka gaba ɗaya, mun san za ka ida. Amma mun ba ka kashi 50, mun je mun tadda kai kashi 40, sai ka ƙara bisa ga wannan, tunda cewa aka yi ka ba ɗan kwangila.
To wannan saboda lokaci, ban sani ba ko akwai kuma ɓangaren mai girma gwamnan jihar Katsina.
To alhamdulillah, wannan duka ɓangare ɗaya ne wanda ƙananan hukumi suka yi da kansu. Sai na haɗaka, misali a sayan kayan tsaro kaɗai an kashe kuɗi sun kai 15 biliyan. A nan kuma zan yi bayani kamar haka: da kwai APC vehicles, waɗannan motocin sulke wanda aka saya guda 10, daga baya aka ƙaro Hilux Hilux uku na tsaro, aka ƙaro biyu, kaga 15. Banda shi an sai Hilux Hilux sun kai 70 wanda aka raba ma frontline local government guda uku uku, waɗannan kuma na baya guda biyu, wasu ɗaiɗai. Sai motorcycles, waɗannan babura guda 700, wanda su frontline guda takwas aka ba su 50 50, na bayan su aka ba su 25 biyar, sai masu biyar, masu 10 ji. Sai kayan yaƙi, arms and ammunitions, wannan an sai bindigogi da yawa, an sai burosai da yawa saboda waɗannan 'yan ta'adda. Sai kaya na sawa, boot, rain boot, raincoat, gloves, uniform, helmet, har da hand grenades, duk saboda kota kwana, da torchlight. Duk waɗannan maganganu ne na tsaro. Sai su ofisoshin da aka yi na tsaron local government nan takwas, ko ina an gina mata ofis wanda ya kai miliyan 20 domin tsaron kanshi. Kaga wannan duk magana ce ta mi ta tsaro, banda uniform ɗin da aka ɗinka musu, banda allowances ɗin da ake musu. Sai ka ɗauki haɗaka kuma local government da jiha. A nan makaranta jarabawa da ake biya, SSC examination, NECO, WAEC, NEPTEC, in ba haɗaka ake, kashi 50 jiha ta ba da, kashi 50 local government ta ba da. To kaga duk wannan maganganu ne na mi na tsaro. To sai shi mai girma gwamna, abin da ya ɓangaren shi, abin da duka ya burge ni gaba ɗaya shine zan gaya maka, wanda ba kowane gwamna ya ba, shine ɗaukan ma'aikata 7,325. Ba a taɓa yi ba a Najeriya, kuma ban jin za a sake yi.
Malaman makaranta lokaci ɗaya, yanayi ɗaya, a ɗauki malami 7,000. Yanzu malaman mu nan wajen 30,000. Mun zo mun tada malamai wajen dubu ishirin da, yanzu 30,000 gare mu kamar da 125. Ba a taɓa yi ba wannan. Ba za a ga abin da ake nufin a gani ba sai gaba. Sai magana cewa da palliative, duk wani taimako da kwai taro ɗaya da aka yi, wanda ya karu a taron kaɗai ake ce mashi KT Cares, ya kai mutum 150,000 an nan cikin jihar Katsina. Sannan aka yi na biyu KT Cares, shi ma wajen mutum wajen 350 su ma suka karu. Wasu an ba su awakai, wasu an ba su injin matsar tunkuza, wasu an ba su injin huda, wasu an ba su iri. Sai magana ta haɗaka wadda nake maka magana tsakanin abubuwan da mai girma gwamnati, sai ciyarwa kawai da azumi. Zan baka misali, kowa bai tsammanin abin da ya faru zai faru ba. Abin da muka ci da mutane, mai girma gwamna ya ci da mutane wannan a kowane wata, a watan azumi, ka lissafa za ka ga kusan miliyan 293 da mutum 800. Kowace mazaɓa 361 za a ciye sau ɗaya kwana 29. In kai 29 sau 361 sau abinci plate 200, shine zai baka wannan adadin. Ba a taɓa yi ba wani wuri ba 100, wanda dai muka ce kai ya wuce 200, in ya wuce ba aibi. To in kai multiply za ka ga 2 million people.
More than that.
Saboda haka cikin azumin nan da 93,800, mu kamar yadda muka yi mazaɓanmu, in yau an daɓa wannan runwa, gobe sai a tai wata runwa, jibi a tai wata. Ba inda aka dafa sau biyu sai inda yanayi ya bada a dafa. Misali, inda ke da runwa 28, wata nawa yake? 28, sai a dafa sau ɗaya ɗaya. Inda ke da 14, sai a ƙara bi, a ƙara bi. To wannan abun alherin kaɗai mai girma gwamna dai ba wanda ya. Sai na ƙarshe shine shi yana da hikimomin shi. Ko lokacin da muke kamar sai ya ce, "Dakta, ka bari dai mu ci zaɓe." To sai yanzu na ga abin da yake nufi kan collaboration da cooperation kaɗai. Ƙasashen da ya je ya gayyato su taimaka mamu nan, da kwai ƙasar da ya je ƙasa ɗaya, abin da aka ba mu kayan wajen 10 biliyan, 10 biliyan a Ingila ba a America. Ya je Ingila ya nemi taimako, ya je Germany ya nemi taimako, ko kwanan nan ya je New York ya nemi taimako, ya je Turkey ya nemi taimako, ya je North Korea, South Korea, ya dukkan maganin ganin taimakon na magana ce ta jihar Katsina, ko dai ruwan sha, ko noma, ko kiwo, ko wannan abun na zamani, digital skill da sauransu.
Gwagwaren Katsina, zababben gwamna, jajirtaccen gwamna, masu abin amfana, duk sadaukin gwamna, gwamna da rabin gwamna kai wanda ƙasa ta nuna. Ga mataimakinmu na gwamna, gaskiya da amana, Joba mun amfana. Musu tabu ya zauna, Kabiru masu amana, na tsauri dan aljanna, ya ce mu wake gwamna, amma ba sarakin gwamna. Me ka tana duko, duka jinin da tako, giwa mai kaza tarko, biro gatan boko, kai kowa ke dako, kai aka wa gangan. Injiniya mun tare na Masari barfari, Malumfashi mai abin alkhairi, wai na turaji ta dugu mai yaji, arzikin fulogi inji, protocol sannin ka, Shamsu taka ta same ka, duka ne ya ce in ganka, sannu dan albarka, Bala Abu mai Allah, masu kishin sallah, sigari makara da jumla, Bala amanar talba, wanda baya canjin lamba, ke kuma jira sai iwa. Ai Bala amanar Wambai, Hamza mai basira dubbai, na don ku zaɓin Allah, masu kwarjini da kamala, gwagware ikon Allah, hantsi ta ko ina ka bulla, duk magajin baba, Masari tushen goba, wanda saka da riba, har ya jira ranar ɗiba. Sannu malam Dikko, sannu kwamanda Dikko, sannu gwamna Dikko, gwagwaren Katsinan Dikko, basaraken gwamnoni, Dikko mai zamani, kai shi zan yi bayani, Dikko ba a yare ni.
Kenan.
Gwamna Radda.
Uku gwamnan nan.
Malam Basarake Radda.
Cikar kamalan nan. Na Katsina wannan.
Gwamna Radda.
Kwamandan nan.
Malam
Mai riƙon amanan nan.
Basarake
Aida. Wa aka yi wa shaida? Masu goge hadda. Duk ne kwamanda. Shi ransa ma ya ba da. Masu ji ku shaida. Kai mu gaida lida. Mai sa ba da oda. Mai kama da tsada. Shi ba ya shafa hoda. Kan ji yan kusa da. Yan kasuwa a saida. An ji injiniya na gwamna. Mun tare dan amana. Na Malumfashi duk ku zauna. Ban sarake in ban sarake ga basaraken gwamna fari dogo.
Malam Dikko hannun dama.
Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin Radda.
Ga basaraken gwamna fari dogo.
Malam Dikko hannun dama.
Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin
Na ce basaraken gwamna fari dogo. Malam Dikko hannun dama. Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin Radda.
Ga basaraken gwamna fari dogo.
Malam Dikko hannun dama.
Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin Radda.
Sarki Allah za na kira farko, shi ya yi rago mu ce kura.
Basaraken gwamna fari dogo.
Wandar shi ke mai da baki tsanwa, ya fifita wajen gyara.
Malam Dikko jinin Radda.
Alfarmar manzan manzanni ɗagon abu dalla wajen tsira.
Gwamna fari
A ilahu ka kare duk na Katsinawa, Malam Dikko jinin Radda.
Ga basaraken gwamna fari dogo.
Malam Dikko hannun dama.
Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin Radda.
Akwai jini shi ne guzurin zaki da an hange shi iya nisa.
Basaraken gwamna fari dogo.
Tilas kaga an yi kurum dan an hango mai ba da jini fansa. Aya.
Malam Dikko jinin Radda.
Shi Malam Dikko tsayayye mai taunawa ba ta zama lasa.
Basaraken gwamna fari dogo.
Rana mai ƙona jinin ɗan gagara mugu ya gaji sai sanda.
Ga basaraken gwamna fari dogo.
Aya kai. Malam Dikko hannun dama.
Gwagwaran Katsina, gwamnan Katsina, an shaide ka jinin Radda.
Ga gwamna kuma da rabin gwamna, Malam Dikko na hango ni.
Basaraken gwamna fari dogo.
Bishiyar gawo ta musamman ce kudan toho da tsakar rani.
Malam Dikko jinin Radda.
Ga ruwa tunjama cikin ƙauye ya tumbatsa cikin birni.
Basaraken gwamna fari dogo.
To iyakacin abin da za mu kamo kenan a cikin shirin duba da lokaci. Yanzu a madadin kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina da kuka ji muryar shi, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin kawo muku shirin. Daga Alfijir Rediyo Katsina, Abdulrahman Kabir Jani ke ban kwana da ku.
Basaraken gwamna, sahihin gwamna, Fasihin gwamna, Gwagwaren Katsina,
Jinin Radda. Fari dogo. Jinin